Kawo ma 'yan uwa gaba ɗaya. Da haka insha Allah za mu ci gaba da karatu littafin mai barka, shine Arba'una Hadina a Sheikh Imam Nawawi Abu Zakar. A satin da ya gabata mun aje karatu hadisi na 36. Za mu tashi hadisi na 30, shi hadisin Abdullahi ibn Abbas dan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan Abdullahi ibn Abbas mun dai faɗi kowa ya shi dai ɗaya ne daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A sunan shi Abdullahi, an aihe sa daga gabanin a yi hijira, kuma ɗan gidan su manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, bal ma ɗan ɗan Sayyidina Abbas ne, ma'ana ammin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba lokaci a ce sai an yi bayani a kan shi, amma dai an san insha Allah an ɗan taɓa bayanai akan tarihin ko kuma manaƙibu na wannan babban sahabi. Yace hadisi na 37, yace an alhadisu sabi'u wa salasuna an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fima yarwihi an rabbihi tabaraka wa ta'ala wa qala: inna Allaha kataba alhasanati wasayyi'ati thumma bayyana zalika, faman hamma bihasanatin falan ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, wa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu indahu asharatan
ila 700 di'fin.
Kasiran, wa in hamma bi sayyi'atin falan ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamilatan, wa in hamma biha fa amilaha katabaha Allahu sayyi'atan wahidatan. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. A wannan hadisin an samo shi ne daga Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas mun sha faɗa, ma'ana yana daga cikin abadalan nan guda huɗu manya-manya. Mun ya faɗa cewa dai sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a wanda aka ce ma Abdullahi Abdullahi, akwai abadala guda huɗu, sannan kuma akwai waɗanda su ma guda waɗanda ba su kai su ba, sannan akwai su ma guda huɗu waɗanda ba su kai waɗancan ba. Ma'ana za ka ce abadala har sun kai 20, to za ka cire kuma in ka kai ƙarshe dai waɗanda su huɗu ɗin nan ba su da canji, to wannan Abdullahi ibn Abbas yana ciki, sai ake kiran su abadala, ma'ana Abdullahi Abdullahi, irin su Abdullahi ibn Mas'udu, su Abdullahi ibn Abbas, su ibn Abdullahi bin Rawaha, ga Abdullahi nan dai da dama wanda Abdullahi Abdullahi. To su Abdullahi Ibn Umar al ko to yace an hadisi sabi'u wa salasuna, hadisi na 37 a jerin wannan littafin na karantawa tun da wanda ake kira tun daga farkon hadisin Sayyidatina Aisha ko kuma hadisin Sayyidina Abdullahi ko inna ma la mal bin wa inna ma likulli imrin ma nawa, ina tunanin kamar shine na farko a wannan hadisin. To a jerin su gaba ɗaya in ka ƙirgo wannan shi zai baka hadisi na 37. Yace an Ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi ibn Abbas, amma nan bai sai Abdullahi ba, ban sani ko gana ku yasa Abdullahi da yake nan warshi ne. Yace an Ibn Abdullah, an karɓo an Ibn Anam, an Ibn Abbas, an karɓo daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara masa yadda da shi Abdullahi ibn Abbas da kuma babansa Abbas, su bi kenan. In ka ji an ɓaci sahabi an ce radiyallahu anhuma, to ana ne wannan wanda aka raba tare da shi, ko mahaifin shi ne ko ba mahaifin shi, inda aka ambace su tare, to kaji an ce anhuma gaba ɗaya, to ana yarda Allah ta ƙara tabbata a gurin su. In kaji an ce radiyallahu anhum, to sun tahe da biyu, sun kai guda uku, daga nan kan ko guda ɗaya zaka ci musu radiyallahu anhum. In kai an ce radiyallahu anhum kadai, wancan anhum da min arab, ma'ana jam'i kenan, ko da sun kai su 100 zaka ce radiyallahu anhum wa radu anhu ko a in kai an ce radiyallahu anhum, to ana ne sahabin nan guda ɗaya ne. Za a ga ambaci sahabi, kila in ana shakkun musuluncin mahaifin shi sai a ce mishi radiyallahu anhu, ko kuma in baban shi ya rasu kan dan ma a risala ta bayyana, to duka sai a ce mishi radiyallahu anhu. Amma in dai yayi mahaifin shi ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin, ma'ana in mahaifin shi sahabi ne, shi kuma gashi sahabi, to zaka ce musu radiyallahu anhu ma, saboda shi sahabi ne kuma mahaifin shi sahabi ne. To sai aka ce radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara musu yarda da shi Abdullahi din da kuma mahaifin shi Abbas. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mun sha yawan faɗa, akwai hadisin da aka ga an ce mishi anna da an baki, akwai hadisin da aka ce mishi an da alim mai alhanza, dukkanin su da bambanci, mai karatu da ya san akwai da bambanci a wannan. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa ma'aiki mai tsira da amince Allah ka tabbata gare shi, fi ma yarwihi an rabbihi tabaraka wa ta'ala, Daga hadisin da ya ruwaito daga mahaifin shi, abuwa ubangijin shi shine tabaraka wa ta'ala. In ka ce hadisin da ka ruwaito, ma'ana hadisin qudusi kenan, wanda shi hadisin qudusi ba Qur'ani ba ne, hadisi ne, amma ya da bambanci da irin wannan hadisan da ma'aiki ana cikin jama'a, cikin sahabbansa ya faɗa ko ya aikata a gabansu, ko kuma a yi bai ce kuma dama shi ne hadisi ko ma'ana abin da aka yi gaban shi bai ce ko abin da ya faɗa da bakinsa da abin da aikata da hannunsa mai albarka da kuma abin da aka yi gabansa bai ce a yi ko a bari ba, ya ƙyale. Ma'ana kaga in ba mai kyau ba ne, tunda shi manzo Allah ai shine gaba wajen nahyi anil munkar, dan haka bai hana ba, to wannan abu mai kyau ne. To wannan abubuwa guda uku su ne hadisi. To sai kuma aka samu wannan hadisi wanda shi kuma a'a, ma'aiki ne tsakanin shi da Allah subhanahu wataala ya gaya mishi wannan hadisi, kuma aiki sai amfani da wannan hadisi, ana ce da shi hadisul qudsi. Ma'ana ai mun sani ne alqur'ani ta wasu a sayyidina Jibrilu ake samun alqur'ani, ma'ana tsakanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da Allah subhanahu wataala sai a sa Jibrilu ya rinka aikowa. To shi kuma hadisi qudsi a'a, Jibrilu ba shi a ciki, ko yana nan ko bai nan, to amma dai ma'aiki na karɓa ne daga Allah subhanahu wataala. Akwai hadisul qudsi cikin wannan littafin da yawa, ina jin insha Allah ba za su rasa kila biyar ko sama da haka ba. Yake cewa fi ma yarwihi an rabbihi tabaraka wa ta'ala, daga cikin hadisan da ma'aiki ya ruwaito daga ubangijin shi tabaraka wa ta'ala, qala ya ce inna Allaha, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, katabal hasanat. Kataba ai akwai inda ka zuwa rubutawa, akwai inda ke zuwa wajabtawa ko duk alƙur'ani sun zo haka ko akwai abin da rubutawa ne, akwai abin da kuma hukuntawa ne, kama kitabun mauquta ke na sallah ko an hukunta ga sunan lokuta kuma guda biyar. To akwai abin da kuma wajabtawa ne, an wajabta muku ne. Akwai abin da kuma kataba kuma an rubuta ne. Shine yake cewa katabal hasanat, an ma'ana Allah subhanahu wataala ya kaddara, ya rubuta dukkan sawa'un abubuwan da yake mai kyawu, ma'ana Allah ya rubuta su yayin da su kuma a ce an yi category ga abu mai kyau haka, ga mara kyau haka, ma'ana ashabul yamin da ashabul shimali, shine hasanatin da sayyi'atin. Allah subhanahu wataala ya rubuta abin da yake kyaukyawa dukkaninsu, wa sayyi'atin, kuma ya rubuta mummunan ayyuka duka. Ma'ana sai a ce kamar Allah ya kaddarta, ya halicci ga abubuwan da suke a hanya ce mai kyau, ihdinas siratal mustaqim, ga kuma hanya take akasinta. Bayan haka kuma ba Allah bai ban mu haka kawai ba, sun mu bayyana zalika, sai Allah ya yi muna bayanin su gaba ɗaya dalla dalla, sun zo a alqur'ani, sun zo kuma a hadisi ko. Ma'ana alqur'ani duk inda ka ji Allah ya ce abu kaza haram ne, to baka da buƙatar ka nemi wani tawili akan shi. In kai an ce kuma abu kaza halas ne, baka da buƙatar ka nemi wani tawili akan shi, sai dai abin da yake zuwa da shubha wanda ba za ka iya gane cewa kai kila iliminka ko kwakwalwarka ba za ta iya fidda maka ka iya gane cewa haƙiƙan yadda ake, to shi kuma ne sai ka kusanci a malamai. Amma da duk mutumin da ya sani, mutum musulmi ya san dai zina ko sata wal iyazu billahi ko shan giya ko ga sunan dai abubuwa da dama waɗanda mutum ya tabbata su haramun ne. To kaga kuma akwai duk mutumin da yake da hankali ya san dai sadaka, zakka, ma'ana gaida biyayya wa iyaye, ma'ana kiyaye haƙƙin bayan Allah, kyautata mutane, wannan kowa san shi ma wannan abu ne mai kyau. Ma yake ce suma bayyana zalika, sai Allah ya yi bayanin su dalla dalla, tilka hududullahi fala taqrabuha. Yace wa man hamma bi hasanati, lokacin da kai yi niyya, hamma din suna niyya ce, amma kuma niyya ta gaba da niyya. Ma'ana niyya duk wanda annan yanzu yana a cikin tsarin shi yana niyya zai aikin haji, kuma kaga yanzu ba wata aikin haji ba ne. Ma'ana nufin ka daga nan in baɗi Allah kai ka in waccan da nan dai har ran da Allah kai ka, kaga wannan niyya ce. Amma hamma abin da cikin aikin ake gaba ɗaya, ma'ana mutumin da yayi niyya shine kaga hamma ko walaqad hamma bihi wa hamma biha ko na'am. Wa man hamma bi hasanatin, wanda yayi niyya kyaukyawan aiki, amma duka ba wai kawai kace ina kai Allah ya ban kuɗi zan hidda zakka ba, a ba shi ake nihi ba. Ko kuma kace kai ina samu kuɗi zan sai ma yan uwa, ba shi ake nihi ba. A'a, ka tabbatar tsakaninka da Allah ka yi wannan niyyar, to ko da Allah bai hore maka, Allah zai rubuta maka wannan niyya. Saboda mene? Anniyatul mu'mini ablagu min amalihi. Ba wai kawai a ka furta a baki ba, a'a, ka furta a baki da gaske ne, ka furta a baki da gaske ne zaka yi, Allah subhanahu wataala kuma ya san zuciyarka. To wannan shikenan, in ka samu dama ka yi, Ka samu lada 10. In kuma Allah bai yarda kai ba, saboda mi? Ya rige ya tabbatar nufinka, to kuma ka samu lada. Ya ce wa man hamma bi hasanatin, wanda ya niyya yin aiki, falam ya amal ha, amma bai samu yi ba saboda uzuri. Ka taso ne, kila ka yi alwala, za ka yi wasu nafilfili ko irin sallar walha ko wasu abubuwa da yawan suka shafi na addinin musulunci. Ka yi alwala, ka yi komai, kana nan sai mahaifinka kira ka waya, ko malaminka, ko wani, ko kai wani bako wanda ya zo, wanda kuma babu dama kila ka je ka gudanar da wannan nau'in ibada, ko kuma ka ɗebo alƙur'anin ka, tilawarka ta ƙara za ka yi, sai ga wani malami ya zo, abokinka wanda ya zo kuma ya kawo maka zumunta, ma'ana ya zo gaida kai ta hanyar ziyara. To wakili za ka aje wannan karatu. To yanzu wannan karatun, tunda dai Allah ya san har kai alwala, kai komai, da niyya za ka yi ne, to wannan ka samu ladan wannan aikin. Saboda mi? Ba wai ka ƙi ba ne, saboda uzuri. Amma ba kuma mutum ya ɗauki azumi irin na nafila ba, wai rana ta yi karya ce, a to ai a wannan ba wannan. A abin da kai niyyar yi, Allah ne bai kaddar kai ba saboda wani uzuri ko na rashin lafiya ko na wani abu, to insha Allah Allah ya baka ladan wannan abu. Yace wa man hamma bi hasanatin falam ya'malha kataba Allahu inda hasanatan kamila. Allah subhanahu wataala zai baka cikakkiyar lada. An ka ce kamila, ba wai lada kaɗai ba, a'a, cikakkiya. Allah subhanahu wataala shi yasa abin da ya kaniya ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace wa in hamma biha, idan ko mutum yayi niyyar aiki mai kyau, fa amilaha, ya aikata ta, to kataba Allahu indahu asharatan. Ka gani ko? Asharan hasanati, ni ma asharan ya sami ni asharan hasanati. Mutum ya niyyar aiki mai kyau, kan mu manta wancan na farko, kayi niyyar aiki mai kyau duka, amma kuma Allah bai kaddara kai ba, to za a baka cikakkiyar lada. Wannan kuma kayi niyyar aiki mai kyau, kuma Allah subhanahu wataala ya taimake ka kuma ka aikata, to za a baka linki har 10 kenan ko? Za a baka lada 10. Kuma shi wannan ladar, Allah shi ya san irin girman ladar da kuma yadda yake nihinta da kuma irin kyargan da yake. An san dai duk abin da Allah ce ya yi da ya faɗa da kansa, to kakka kamanta da irin naka, ko menene kuwa. In Allah ce zai wa mutum azaba babba, azabun azimun, to kada ka ɗauka awai kai azimun wanda kake kallo. Ko kuma Allah ce zai wa mutum rahama, wani luɗufi, to kakka ɗauka kai irin naka. A'a, duk abin da za a faɗa, inda Allah ya faɗa, to ka danganta shi da girman Allah subhanahu wataala. To shine sai Allah ce zai ba shi indahu asharan hasanati, za a ba shi lada 10 cikakku, kuma ilami sab'i mi'ati di'ifin, har zuwa linki 700. Ma'ana a nan yake nuna ma kowa mutum, in mutum yana da hankali, ibada ba kala ɗaya bace. Ma'ana sakamakon ibada, shi dai aiki kala ɗaya ne, amma sakamako ba kala ɗaya ba ne. Ka ji wani in yayi, an ce cikin an taimake shi an lunka mai, za a bashi guda 10 ko? To wani sai aka ce za a bashi 700. Ba nan dai karatu, ai nan koyar kila tafai, ba nan dai karatu ya tsaya ba. Yace za a bashi 700 ko ila sab'in mi'atin di'ifin ida ad'afin kasiran. Kuma bayan 700 kuma za a sake lunka mai linkin balinki. Kaga kenan kamar mutum uku ne kenan. Wannan mutum uku za mu je duka su bi malami sallah, ayi sallah. An san ma'ana result dai na ƙarshe, in dai Allah ya karɓa, shine sallah lada 25 ko kuma 27, ko kuma kaddarta kawai a sun yi kowa su yayi abin shi ba ta jam'i ba. In kai sallah da cikakkiya wanda Allah subhanahu wataala ya karɓa, lada ɗaya ne cikakkiya. To irin wannan aikin sai mutum ya yi a bashi lada ɗaya, wani iya sai a bashi lada 10, wani kuma iya sai a bashi lada 700. Duk aiki ɗaya ne. Wani iya kuma sai a bashi linkin balinki ila atafil kasiran ko. A wannan ba ma sai mutum ya tsaya ya nazari ba, a wannan abu ko abin a hili yake. Na sani ne yanzu duka waɗanda suke zuwa nan suna aikin kamfuna, za ka yi an ce aikin kamfani ana yi kila ƙarfe 8, ana tashi kila ƙarfe 6 kila ko ainihin. To sai kaga kila ana wuni naira 10,000 ko kuma 12,000, ko ba haka ba? To a nan kaga kai a ka fara kila ƙarfe 8, an tashi 6 ko 5, an baka 12,000, kuma kila kaga za ka samu kuɗi. To wannan a cikin kamfanin wani zai zo ya yi aikin nan ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 6 ɗin, wani ya samu 50,000, ana haka ko? Wani kuma a'a, bai ma zuwa kila sai 10 ta ya zo da motar shi ya faka, ya dibi aikin da aka yi kawai ya sa hannu ya je, kuma kila a wannan wani ya kama kila 100,000 ko sama da haka. Kaga ashe bai da ba an mamaki ba ne don Allah ya ce, Allah subhanahu wataala ya ce zai ba mutum lada ɗaya, a lada 10, wani za a ba shi lada 100, 100, 700 ko wani za a ba shi linkin balinki. Ya danganci ƙarfin imanin mai imani. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin cewa Ku rabu da sahabbai na, ya faɗa ko yake cewa kamar ma'aiki yana mutane wonin ne, yace da mutum daga cikin ku zai ɗauki, zai samu lada, ma'ana a ce yana da dukiya. Wanda suka je Makka, suka je Madina, sun san girman dutsen Uhudu, saboda dutse ne wanda aka ce raƙuma in ta ɗau ciki, to in ta zagayo ta aihu, za ta aihu. Saboda mi? Raƙumi ba kai ba iri na kai, ma'ana raƙumi dai wanda ka san tafiyar raƙumi ba ta yata ba ta yaka ba, sai ya shekara tsaf wata 12 yana ta ya zagaye shi. To wannan dutsen kaga yanzu hankalinka zaka to yanzu ya kai girman me? Don hande ko dai raƙumi yanzu ya tashi daga nan ya je zuwa Tawa, insha Allah wata 2 zai zo Tawa. Ina ne Tawa? Can cikin Nijar, wanda sun ka san Nijar, can cikin Nijar. To ka gani in ma an yi wata 2, to alhamdulillah. To ha wata 12 ha, sannan raƙumin nan, sannan kuma ba an ajiye tsaya shi abinci ko a tafiya kawai tsuranta haka ma yake siffata dutsen Uhudu. To wannan dutsen Uhudun, to sai Allah ya ba mutum dukiya, kuɗi, ya ba shi dukiya, ma'ana a ce duka tarin dinari ne na girman dutsen Uhudu, sai mutum ya ɗauke shi ya bayar dan Allah da ikilasi, ba fa don a gani a ce ya burge ba. Sai da kila ya gama azumi, ya gama halwa, kila kwana 40 ko kwana, ya to kawai ya kasance wa annan alarabi kamar ta, ya ɗauko ya bayar dan Allah. To wannan wanda ya yi wannan abun bai kai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ɗauko abu a tafin hannu ya bayar ba. Kuma haka ce a'a, ba fa an kamanta da mu, a'a, a lokacin da ma'aiki faɗi wannan magana, su ma sahabban ne fa yan uwan, ba san ko ana fahimta ba, wai ana comparing da mu na yanzu ba da darajar sahabba ba, a'a, su ma ɗin kansu sahabbai ne, saboda cikin su ne sahabbai faɗi wannan, ma'aiki faɗi wannan magana. Abin da zaka gane, kakka tayi da nisa, kila yadda za mu fahimta, mutum ne yanzu sai ya tafi yanzu ga malam Hakimu, sai yanzu ya samu wanda cijo ga tela nan, sai ya ce ya ba tela buhu 50 na abinci. Ina fata kun fahimta. Sai a ce wannan buhu 50 na abinci bai kai darajar wani mutum ne ya zo ɗauko aba a kwankwan gwangwanin milik ya bayar ba, ko ma'aiki ya faɗa. Ba san ko an fahimta ba. To kai ka san ba wai abincin ne an makasudi ba, a'a, bambancin ko wanda suka bada ne an bambanci. La yasawi minkum man anfaqa min qablu fatahi, ko Allah ce, Alqur'ani ne ce ai ba a haɗa mutanen da suka yi imani, suka yi hijira da waɗanda suka yi imani bayan an yi fatahu Makkah, ba a haɗawa. Saboda menene? Wancan ya kai hogen yanzu in bai imani sai dai a yanke, ma'ana wanda bayan an fatahu Makkah dole ma mutum yayi. Wancan ko mutum ya tafi ya bar gidan shi yana bi, kila zai zo wannan haya sai ya bi ta nan, ya balla nan, ya balla nan, ya balla har ya kai Madina. Wasu kan nan su kai ma yunwa ma ta kashe su ko kuma ta galabatar, saboda menene? Saboda cikin hali. To sai Allah ya kamanta wannan abun da irin ƙoƙarin sahabbai, shi ko ma'aiki sai ya kamanta ƙoƙarin sahabbai, bambancin sahabbai da sahabbai. To kaga nan kuma wajen ibada ga result kenan, wani za a bashi 10, wani za a bashi 700, kuma in idan ad'afin kasiran, wani kuma za a lunka mai lunkin ba lunkin. A nan muna magana aiki mai kyau kenan. Yace wa in hamma bi sayyi'atin, to kuma akasi sai mutum yayi niyya yayi mummunan aiki, kuma duk ya tattara ala na, ma'ana ala kayan mugun aikin gaba ɗaya, ya haɗa duk abin da kila wal iyazu billahi sata ce, ya tsallaka ya shiga gidan ko ya shiga gona,
Ba kowa, ba kowa kuma
ta samu kamar yake gani ya ɗauka, kila yan waya ce ya ɗauka, sai ya ji tsoron Allah zai maida. To wannan maida da kuma sai Allah ba shi lada cikakkiya. Ai ba gashi na rubuce ga wuri gare ku. Amma ba wai ya taro bane sai aka taro sai ya tsallake. To kaga wannan ai an ta kwati budin ya ba lada. Ya dai ɗauka ne, duk dama ya samu. Mun karanta a Riyadu Salihina, mutumin da ya zo mata ko yayi komai, yayi komai, tace mishi ya bawan Allah, kada ka buɗe hatimi ba da haƙƙin shi ba, yace ya bari. Ko cikin mutanen da aka rufe cikin kogo, in kun tuna tsohon karatun da muka yi. Yace wa in hama bi sayyi'atin falam ya'malha, yayi niyyar mummunan aiki amma falam ya'malha, sai ya ji tsoron Allah ya ƙin wannan aiki. Ba fa 'yan sanda ya gani ba, ba mai gona ya gani ba, a'a, Allah ta'ala ya ji kawai a zuciyar shi kai ba zai iya ba. To kataba Allahu inda hasanatan kamila. Shi ma na ka kalla wanda yayi mummunan niyyar aikin ƙwarai bai samu yi ba, aka ba shi lada kamila. Wanda ya niyyar mummunan aiki bai samu yi ba, aka ba shi lada kamila. Dukkaninsu a abin da mutum ya fahimta nan, tsananin rahama ta Ubangiji. Yanzu kaga a hankali inda mutum ya yi mummunan aiki, ya yi niyya kuma ya yi aikin, Ai kaga ya kamata a bashi zunubi kamila ko? Tuna magana kamila kamila ake yi. To bari ga shi wannan babu kamila. Ka kile ma za a bashi ne sama sai kenan. Babu kamila. Yake cewa wa in hamma biha fa amilaha katabaha Allahu sayyi'atan wahida. Ai kaga babu kamila. A kaga ashe rahaman Ubangiji da nan za a ce za a bashi zunubi kamilin, cikakken zunubi, to kila wani katoton zunubi za a bashi, amma sai aka ce a za a bashi zunubi guda ɗaya. Amma can mummunan aiki ya fasa, aka bashi lada kamila. Wanda ya ni aikin kware bai samu yi ba, aka bashi lada kamila. To nan wanda ya yi niyyar yi kuma ya aikata, amma aka bashi lada ɗaya, amma kuma ba a ce kamila ba. Ba san ko ana fahimta ba. Wannan tsananin rahama Ubangiji a bayansa. Yace wa in haka ne ko? Yace wa rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yace fi sahihihima, a cikin littafansu abin da aka sahihihima kamar Bukhari da Muslim, ma'ana Sahih al-Bukhari da Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, bi hadhihi al-huruf, ta wannan harafin da ya kawo. Yace fanzur ya aki, ya kai dan wana na kuna da wannan ƙarin? Eh, na'am. Yace fanzur ya aki wa faqana Allah wa iyyaka ila azimi lutfillahi ta'ala. Yace ya dan uwana, ka duba a cikin wannan gamdakatar da kai. An kai an ce gamdakatar, kana suna ce muna ce gaman katar ko sakkata ko kana suna ce gamdakatar, haka ne ko? To duk haka ne, ma'ana ka dacewa dai akan abu, ma'ana irin tsananin dacewa da bawa da yi da rahama Ubangiji. Yace wa iyaka, iyaka tana zuwa kamar a ce ka shaidan kamar wani, kuma ana kwadaitar da kai, ya kai dan uwa, ko kuma ana lurar da kai ila azimi ludufin lahi ta'ala, saboda girman ludufin bawa, ludufin Allah a gurin bawa. Yace wa ta'ammal hazihi alfazi. Yace malami yake cewa kayi lura da wannan lafazan da aka yi. Wa qawluhu indahu, ai can ya ce zancen shi yana ishara ila min itina'in, saboda baiwa zuwa ga Allah subhanahu wataala a gurin bayansa biha. Yace wa qawluhu da sake cewa kamilatan, ai da ya ambaci kamilan ne, cikakken abu, litta'akidi wa shiddatul itina'i, saboda karfafawa da tsananin rahama da tausayi Allah a gurin bayan shi. Yace wa qalat fi sayyi'ati, kuma a wajen mummunan aiki ba, yace allati hamma biha, wanda ya niyya yi wa, thumma yace taraka, amma ya bawa na aiki saboda tsoron Allah ko wani dalili, to kataba Allahu indahu hasanatan kamilatan, kuma nan kuma sai aka ba shi cikakken aiki mai kyau. Yace wa ma fa akada biha kamilatan wa imami, sai aka ƙarfafa wannan kamila din da wata magana ga hanan. Wa in amilaha katabaha Allahu katabaha sayyi'atan wafilatan wa akadaha taqliluha. Amma nan sai aka ƙarfafa ta da karanci, sai aka ce guda ɗaya, ba a ƙarfafa ta da complete ɗinta ko yawanta ba, saboda dai rahama ba rahama Allah a gurin Ubangiji. Bi wahidatin, ɗaya, walam yu'akkidaha bi kamilatin, ba a karfafe ta ba a ce a bi kamilatin ba. Walillahi, yana ga Allah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, wal minnatin, da kuma baiwar shi, subhanahu, tsarkakan sarki. La nuhasi sana'uhu, ba za mu iya kirge yabo wanda Allah subhanahu wataala ya yi makan shi ba, ko kuma wanda shi bayi suka wa Allah subhanahu wataala ba. Wannan hadisin ya zo ƙarshe, shine hadisin na Ibn Abbas kenan. Za mu shiga hadisin Abu Huraira. Abu Huraira shi kuma, shi ma ɗan uwan wannan hadisin ne, shi ma hadisi ne na Qudusi. Yace wa billahi tawfiq, Allah subhanahu wataala ya muna gamdakatar idatar da mu. Yace alhadisi samin wa salasun, naga lokacin da matsowa. Yace an Aba Huraira, ko kuma Abi Huraira a wannan qira'at ta Warshu, an Abi Huraira radiyallahu anhu qala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama inna Allah ta'ala qala man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaraltu ilayhi ko kuma alaihi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawahili, haka ne ko, hatta uhibbuhu wa idza ahbabtahu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa la in sa'altani la'ataitahu wa la in ista'azani la'azintahu. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisin shi ma hadisi ne na Aba Huraira, kuma shi ma ɗin shi kashi hadisi ne na Qudusi. Wannan Aba Huraira mun ambace shi, shi ma an sha yawan ambato da ina Qur'ana to mun karanta hadisi wanda shi ma hadisi wanda Aba Huraira ya rawaito. Yace Allah subhanahu wataala yake cewa an Aba Huraira, hadisi na an al-hadisi samin wa salasuna, hadisi na 38, an Abi Hurairah radiyallahu anhu An karɓo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, kala yace ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah mai tsira Allah ka tabbata gare shi yake cewa inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, kala ya ce man adali waliyan, duk wanda yayi fada ko kuma gaba da wani wanda nake so ko kuma da masoyina. Ma'ana dai kowa sa abin da aka ne kamar kiyaya adali a kira a Larabci ana cewa adawa. Shi yasa kake ganin Bahaushe ya sace ta mai shi a tashi wani ana cewa dan adawa, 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 Larabci ne ai ko kiyayya. Na'am, yace man adali waliyan, duk wanda yayi jayayya ko yayi kiyayya da masoyina, to faqad azantuhu bil harbi, haƙiƙa ina shaida mai ya ɗauko kayan faɗa ne da ni da shi za mu yi gaba da gaba, in ji Allah subhanahu wataala. Wannan ko muna yawan faɗa a wannan ne wanda abun tsoro a duniyar mu ta Najeriya. Da mu a ce mun yi bayani shi duka duka, sai dai mu yi sama sama. A ɗaya daga cikin wannan kalmar da ya faɗa, faqad azantuhu bil harbi, Allah ce in kai yi gaba da masoyin shi ko kai yi faɗa da masoyin shi, amma ana ne kai ne baka da gaskiya, ehin, kai ne baka da gaskiya, ya kasance baka da gaskiya, to kuma kai ma'ana kai jayayya da masoyin Allah subhanahu wataala, to Allah ya ce ka ɗauko a faɗa, ma'ana haƙiƙa za ku yi gaba da gaba da shi kuna faɗa. A faɗa kuma a gurin Allah subhanahu wataala ba irin a guri na a gurin ka ba. A misali, Allah subhanahu wataala ya ce za su yi gaba da gaba da mutum. To muƙaddarta yanzu ba ma wai Allah ba, a'a, yanzu kawai a ce barikin soja, bariki ce gaba ɗaya, kila ta taso kusan mota 100 sun taso a nan garin, za su zo su yaƙi mutum guda, iya mutum guda. To ni na tabbatar ba wai mutumin nan ba, a dai cire ma wai yare ko a'a ba Yoruba ne ko ba Hulata ne ko ba shi, a'a, duk wanda a garin nan inda aka ce sojoji, motar sojoji guda 100 sun tunkaro za su zaga, kuma kowane da tankukkuka na yaƙi, akan mutum ɗaya za a yaƙa, ni na tabbatar duk wanda a garin ba zai kwana kwanciyar hankali ba, duk wanda a garin nan kuwa. Kai kuma insha Allah da wahala ma a zo in dai har an ce a yaƙa a kashe shi, da wahala a kashe shi ba a kashe wani ba. Wurin kashe shi kila ya je ya ɓoye, saboda ai suka zo ɗayan ka ce na masallacin na ina ruwansu, za su iya
za a buge gaba ɗaya ko. To shi ma haka Allah ya
ce wata kofi da ba la tasmu lazina zalamu minkum kasa ko. To kaga ashe shi Allah subhanahu wataala in ya zo yaƙi, a'a, tunda ya ce tunda ɗan adam ma in ya zo yaƙi ba zai cire mutum wani mutum ba, a'a, zai iya gamewa gaba da kowa hankalin shi ya tashi. To ina ga yanzu bayan Allah da suke zazzaga bayan Allah, suna kafurta su, suna tsine mu, suna gaya musu ko ce irin nau'in magana da bai kamata ma a gaya mutum ba. Na san kun sani ne. To yanzu wannan hadisin ne manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan hadisi akwai shi a Bukhari, akwai shi a Muslim. Bayan haka, a'a, kai ka tabbatar da dai hadisin nan gaskiya ne, to kuma ka tabbatar da wannan magana Allah ba ya janye ta ba ne, har tana nan. Ba san ko ana fahimta ba. To ashe ko tunda haka ne, maganan ma kenan a ce wai normally ƙasa ta zauna lafiya lau, ai abin ba zai yi ba. Ta je ki da mutane na sallah a masallaci, wannan ma Allah ce gaba fa ce. To ina ga mutane suna sallah, an zo an tare ƙofa, an buɗe musu ta ko an yanyanka su, an yanka su, an kashe ƴaƴansu, an ja matansu, an yi daji da su. Mutum guda Allah ya ce in aka yi faɗa da shi, ina fatan an fahimta. To shi Allah ce za a yi shi kuma Allah ka san ai shi ya
ba wa a ta kai tunan a da komai.
Mun sha faɗa, ai wanda ya kowa kafirci a lokacin shi yana ganin ya yi kowa wuta a lokacin na maruzu ko da mi Allah ya yaƙe shi, abinda bai kai ya tsana ba, sauran Allah ya kawo mai kuma ya yaƙe shi kenan, aka an ma gama da shi. To ina ga Allah ya turo mayaka daga sama. Ashe kaga dole kowanne ya yi taka tsantsan, kullum kai ta istighfari, ba wai ko da kai baka da laifi, a'a, alaihin wasu wawaye daga cikin ku, alaihin wasu wawaye daga cikin ku, a taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, a taɓa alqur'ani, a taɓa janibin shi, a taɓa ahlul baiti, a yi duk wani wanda ka saya da kima yanzu a Najeriya ba wanda ba a zaga ba, babu shi. Duk wanda ka san yana da daraja, kowaye wanda ka sani, kowaye, kowaye, ba wanda ba a zaga ba, babu, babu. Duk wanda kake tunani, wanda zuciyarka take hararon ka, hadda wani, hadda wani, to wallahi hadda shi. Duk wanda ka sani, wallahi ba wanda ba a zaga ba. Kuma wannan karni ne ya rige ya kawo lokaci ne wanda gaba ɗaya an yi kusan a gane ɗan aljanna, a gane ɗan wuta. Saboda duk mutumin da ya bi wata hanya, kai ka san sanin wannan hanyar dai, ko dai baka ce mai ɗan wuta, wannan ba dai hanyar ɗan aljanna bace, ko dai baka ce mishi ɗan wuta ba, To ba bai wa kawo mutum kuɗin ka yanke mutum hukunci kace dan wuta ne kai tsaye, amma dai ita dai hanyar da duk mai wanda a bisa irin wannan hanya, to hanyar ɗan wuta ne. To wannan hanya ko dai baka ce mutum dan aljanna ba ne karara, to ita kuma ka nemi raja'in cewa wannan hanya ce ta ɗan aljanna. Wannan me yake nuna muna? A na farko dai dole mu iya bakunan mu, kuma sannan mu tashi mu yi karatu. A abin da ke so in rufe da shi, a karama wani shehi ta bayyana, a mu ta bayyana mana shi da karama maulan mu Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, haddasallahu ruhahu. Amma ba a bakin shi ne ji ba, a bakin dan dan shi Dr. Bashir. Shehu Dahiru Usman Bauchi yake ce radiyallahu ta'ala anhu, yake ce in malami yana zauna da malamai da ɗalibai ana karatu, to ya nemi musu karatu kuma tare da sun san karatu ne. Yanzu kamar wannan karatun da ake yi, ai duk wanda annan kowa zai iya karantar da wannan littafin, duk wanda annan ya san kowa zai iya karantar da shi. To wannan ba karatu muke muku ba, a'a, muna biya karatu ne tare. Yace malami ba zai zama malami ba yana mutane karatu sai ya yi musu karatun da ba su gane ba. Ba san ko an fahimta ba. To lokacin da nake mutum kake maka mutum abin da ya sani, ai kaga ba kusan ma a daidai wannan abin da fahimta ku ɗaya, a ka zo mai da abin da bai sani ba. A satin nan a National Imam ya faɗi wata magana, to maganar gaba ɗaya a ɗayan ɓarayin duk ta ruɗa su, wasu ba irin sunan da ba a yi mishi ba. To da Allah subhanahu wataala ya kawo sauƙin maganar, sai ya zama da daga cikinsu babban malami daga cikinsu, babban Sheikh Malam Amin Daurawa, sai ya zo ya yi magana exactly dai da kai ya ma yi expanding ɗin magana wannan. Kuma wannan abin sai ya kawo shi a cikin hujjoji a cikin littafin da mutum, saboda a duk duniya sun fi kowa tinƙaho da Sahihul Bukhari. Wallahi sai da Malam Aminu Daura ya kawo da abin nan rabaras da namba da shahi da komai akan wannan nikahun mu'aqqat ɗin nan gaba ɗaya. Sai da ya kawo shi, ba ma shi ba, kaga ba ma kinsa ne ba. A'a, wai yanzu me yake so nuna maka? Darajar furo ta hito. Ashe su wannan kinkiman kinkiman malamai, ashe har yanzu karatun su bai kai wannan wurin ba. Ba san ko kun fahimce ni ba. Kaga karama shi da Usman Bauchi kenan ta rige ta bayyana. Wannan dai yana zuwa gaba ɗaya dai a tashi dai a yi karatu, a tashi a yi karatu, saboda yanzu karatu wanda kowa iya shine na zage-zage, kaga wannan ɓarayi kuma alhamdulillah ya kasance a cikin ɓarayin, ba ma wai a ɓarayin wasu wasu ma suna ta zagin junansu. Kaga wannan yana nuna mana karatu, in karatu yanzu na in ma karatu na ƙare sai in ta muku tatsuniya, in kamo nan, in kamo nan, ba haka ba ne? To in akwai karatu ba sai da mutum ya ja aya da hadisi ba, amma in ba karatu ba in ce muku an yi kaza, ƙarshe sai abin ya ƙare hira. To duk yawanci wanda bai karatu ba haka yake. Amma ba abin da a gaban mu bayan mu tashi mu yi karatu, kuma karatu a yi kyautata niyya kamar yadda dai mai ta'alimi ya tsara karatun nan, ka yi karatu don Allah, ka kyautata niyya, kuma ka yi da niyyar yaye jahilci a kanka da yaye jahilci a gurin waninka, kuma dai a ƙara kyautata niyya, a ƙara kyautata niyya. Malam mai tasiri ce a ƙara shaida mu jama'a maulidin da za a yi jibi a Shagamu, maulidin Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, a wanda za a yi da rana insha Allah, rana Lahadi za a yi wannan maulidin. Allah ya ba da ikon zuwa, Allah ya kai mu lafiya, kuma ya ba mu albarkacin shi duk matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In akwai tambaya, babu tambaya, addu'a ta shi.
To yi mana addu'a, malam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.